Assalamu la famille, la famille, a gaggauce ku yaɗa mini bidiyon ga. A gurguje, kada ku ɓata lokaci. So nake duk wani matasan Nijar ya san abin da ke faruwa game da wanga taro. La famille, du 12 au 13 ake shirya wani gagarumin taro musamman na matasa. Un forum de la jeunesse qui s'est basé sur la paix, la cohésion sociale et l'unité nationale. La famille, na san za ku tambaya ina ne ake wanga taro. La famille, le forum se tiendra à Ekarat. Ekarat kuma a cikin département na Ingal. Ingal kuma kowa ya san cewa jiha Agadez ce. Dole idan muna magana ta matasa, sa'an da na taro na zaman lafiya da haɗin kan al'umma, ba ma ya shiru ba, dole mu binciko muku wanga bawan Allah. Son nom, c'est Sidi Amar Yahya. Na farko makamin shi, il est le président d'honneur UNVP antenne d'Ingal. Na biyu, il est le premier vice-président UNVP antenne d'Arlit. Na uku shine du 12 au 13 a taron da za a yi na tabbatar da zaman lafiya na matasan Nijar gaba ɗaya, duk mai dama a wannan garin za a bashi mukamin shi, za a kaddamar da shi a matsayin shi président d'antenne ou bien de bureau UNVP Tamesna gaba ɗayanta. La famille, mutumin ga ya ba da duk wata gudunmuwa da ake buƙata don zaman lafiya da haɗin kai na al'umma ya tabbata a wannan yankin. Taron shine za a yi shi ne don haɗa kan al'ummar matasan Nijar da duk wanda ke wannan yankin, da ba jami'an tsaronmu duk wata gudunmuwa da suke buƙata don tabbatar da tsaro kowane lungu, kowane saƙo, kowane kwararo. La famille, taro ne wanda kada ku yarda a baku labari. Hausawa kan cewa na nesa zaburo kai kallo. Taron za na faɗa muku za a yi shi a garin Ekarat, dans le département d'Ingal, inda za a haɗa duk waɗansu jami'an tsaro wanda ke wannan yankin da shugabanni da al'umma a tattauna shin menene mafita, sa'annan menene shugabanninmu suke buƙata na goyon baya da tallafi don cimma manufarsu ta tabbatar da tsaro a wannan yankin. Don tabbatar da tsaro a wannan yankin. Shi yasa, wato babban ƙungiyar da kuka sani, wadda ta yi suna ta yi fice, shin na san za ku tambaya wacce ƙungiya ce? Ita ce ƙungiyar nan wadda ake kira UNVP, l'Union des Nigériens pour la Vigilance et le Patriotisme. Ƙungiya, ina ce muku, est la plus grande organisation dans le cadre de paix, de cohésion sociale et l'unité nationale ici au Niger. Wannan ƙungiya ta ba da gudunmuwa, ta ba da duk wani abu da ake buƙata na shawarwari, na tsayuwa don tabbatar da wanga taro. Sa'an nan na san kun san waye jagoran wannan ƙungiya wadda ta ba da duk wani haɗin kai inda al'ummar Nijar suke so su kai don tsira da ƙasanmu da hau da ƙasanmu saman turba ta gaskiya. La famille, shine le colonel Aghali Barka. Aghali Barka ya yi tsaye game da tabbatar da zaman lafiya a kowane yanki a ƙasanmu da kuma haɗin kan al'umma, inda yake kira al'ummar Nijar uwa guda yake uba guda. Mu zo mu yi tsaye bayan shugabanninmu don ba su duk wata gudunmawa da suke buƙata don kai ƙasanmu inda mu karan kanmu kowa ke mahalkin ƙasanmu ta kai. La famille, taron za a yi shi 12, 13 a cikin wanga wata. Muna gayyata dukkan matasan Nijar su halarci wannan taro saboda taro ne na haɗin kan al'umma da tabbatar da zaman lafiya a ko'ina a ƙasar. La famille, partagez la vidéo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'umma, barkanku da wuni, barkanku da warhaka. Abun da mutane ba su sani ba, waɗannan ƙasashen uku da kuma Algeria, shine a Niger da Mali da Burkina Faso, ƙa'ida ce suka yi signé convention na fédération na AES. Ƙa'idan nan kuma an yi signenta shine sun ka ce économiquement da militaire. Da yaƙi nasu ƙa'ida ba irin na CEDEAO ba ne ba, na ECOWAS. Duk ƙasar da aka ce za a yaƙa ko ƙasar da wata ƙasa ta ce za ta yaƙa, in dai ba matsala ba ce ba ta cikin gida, matsala ce international ko kuma matsala ce wadda ta shahi wata ƙasa, to waɗannan ƙasashen uku sun yarda su haɗa kai don saboda su ma su ba ƙasa guda kariya. Mai Algeria da ta bugi jirgin drone ɗin Mali. Wai ƴan Niger waɗansu suna cewa no, Niger bai kamata ta shiga ba, don saboda Algeria ma ta taimaka ma Niger kwanaki kwanakin gada ta yi muna centre nucléaire. Kuma lokacin da France ta ce za ta yaƙa Algeria, za ta yaƙa Niger, France ta rufe frontière, Algérie ta rufe frontière kinta da sauransu. Là, d'accord, on est tous d'accord qu'on est reconnaissant, on est très reconnaissant envers l'Algérie. Mais n'oublie pas un truc, que le Niger est en fédération, on est en fédération avec le Mali et le Burkina. Pour ceux qui le connaissent, La fédération qu'on a entre nous, c'est économiquement et militairement. Donc, je vois pas les problèmes si aujourd'hui les ambassadeurs. Et je vis, na ga mene ake ce mishi, kafafun sada labarai na duniya suna cewa wai Algeria ta kire ambasadodinta, ambasadanta. Mutanen Niger na cewa a'a, ƙarya suke. Ba haka ba ne ba. Na Niger sun kira su ne don saboda su ƙara jaddada musu abin da ake ciki. Ita kuma da Algeria ta jaye jakadanta a Niger, ta jaye da jakadanta a waɗannan ƙasashen. Amma menene abun dubawa a nan? Waɗannan manyan ƙasashen namu na Afirka, kamar ire-iren su Algeria, su Nigeria da su Central, da su Afrique du Sud, waɗannan ƙasashen uku AES, muna cikin yaƙi, muna da strategy na yaƙi. Algeria in ma suna da kayan yaƙi, suna da menene. Niger, kamar yadda Libya ta yi tunanin za ta ci Chad da yaƙi don saboda sun fi Chad ƙarfi kayan yaƙi. To zuciyar yaƙi, yadda Algeria ta san tana da kayan yaƙi, tana da mazaje mayaƙa, haka ne waɗannan ƙasashen uku suna da kayan yaƙi kuma suna da zuciyar yaƙi. Amma abin da muke fata shine a gyara wagga matsala ta diplomasiya, ba sai ta kai mu da matsala ba da maƙwabtanmu. Allah ya sa mu dace, Allah ƙara ma ƙasashenmu kwanciyar hankali.
Ke ba su mafaka a cikin ƙasarta. Cikin
Assalamu alaikum 'yan Nijar, barka ku wani lafiya, ya kuke a gari, ya harkoki da wannan. Nan na komo bisa zumu na Grand Frère Abdul Shakwat. Abdul Shakwat, ba ka taɓa yin kuskuren da kai yau, paske gaskiya nan ka shiga sharo ba shanu. Mutum ana magana bisa gare shi, a gai gaskiya bisa gare shi, aikin da shi kai ko kuwa da shi ke za a gai. Da wanga bawan Allah ka ce babban dan ta'adda ne wanda an ka kama a Nijar, an yi kaza, an yi kaza. Duk abin da ka ce Abdul Shakwat ba haka nan ne, ba gaskiya ne. Wangan ga historien ne, écrivain ne wanda ka rubuta langue na buzanci a cikin jihar su Kidal.
Jama'a, wani abu mun ka zo mu haska muku. Kun ga alkunutu ta fara aiki ko? Wanda ke goya ma ɗan ta'adda baya, wanda ke kare ɗan ta'adda, shi ma mai a sunan shi, ku za ku ba da amsa al'umma. Sannan kuma Muhammad ba Shakwat ya faɗi haka nan ba, ya ce ɗan ta'adda ne. Duniya ita ta faɗi, France ma da kanta ta faɗi ɗan ta'adda ne, amma yanzu za mu sa alƙalanci tsakaninka da Shakwat, za mu sa sai al'umma su ga wane ne ya yi ƙarya. Shakwat shi ne faɗi ko a'a duniya ita ce ta faɗi wannan bawan Allah ɗan ta'adda ne. Za mu sa muku yanzu bidiyo sai ku saurara ku jiya. Gashi nan, ku saurara ku jiya.
Terrorisme au Mali. C'est le titre de l'édito du magazine américain Newslooks qui révèle le rôle d'Alger au sein de plusieurs organisations terroristes dans le nord à sa frontière avec le Mali. À travers notamment le profil de deux leaders terroristes, Amari Seifi et Iyad Ag Ghali, il est démontré comment l'Algérie s'implique dans diverses organisations terroristes qui sévissent dans la région du Sahel, en apportant financement et protection à leurs leaders. L'année 2003, marquée par l'enlèvement de 32 touristes étrangers dans le désert algérien par le leader terroriste Amari Seifi, est un exemple du système de paiement de rançon contre la libération d'otages mis en place par celui que l'on surnomme Abdul Razak Al-Bara. Après avoir été remis par le Mouvement pour la démocratie et la justice tchadien à la Libye, Amari Seifi a échappé à plusieurs de ses condamnations. La Suisse a notamment exigé d'inspecter ce dossier de plus près, requête à laquelle l'Algérie n'a pas répondu. Amari Seifi serait responsable de dizaines d'enlèvements et vivrait actuellement en Algérie sous la protection de l'armée. Newslooks précise qu'Amari Seifi a même été entre 1990 et 1993 le chef de la garde personnelle de l'ancien ministre de la Défense algérienne, le général Khaled Nezzar. L'autre personnage dévoilé est Iyad Ag Ghali. Terroriste aux multiples casquettes, Iyad Ag Ghali est né à Tinzaouaten, une petite ville algérienne frontalière avec le Mali. Diplomate, chef rebelle séparatiste ou encore médiateur dans les prises d'otages, il est le leader du mouvement terroriste Ansar ad-Din. Il est le leader du mouvement terroriste Ansar ad-Din, un mouvement qui bénéficie d'un soutien financier et militaire de l'Algérie, comme le mentionne le journal libanais Al-Akhbar, qui met en exergue la préméditation des services de renseignement algériens.
L'Algérie et le Mali partagent près de 1300 km de frontières communes et Alger considère la région de l'Azawad comme une menace sécuritaire avec l'émergence d'organisations sécessionnistes parmi les Touaregs algériens, ce qui l'amène à alimenter le conflit armé dans la région. Les groupes affiliés à Al-Qaïda s'activent dans de nombreux pays au nord.
To jama'a, sai ku alƙalanci, Shakwat shi ya faɗi bawan Allah ga ɗan ta'adda ne ko duniya ita ta faɗi haka nan? Sai ku ɗauki ɓangaren Muhammad Le Touareg, shi kuma shi da ya goya ma ɗan ta'adda baya. Yanzu dai ta hito ƙarara dai, an yi walƙiya, an gane kowa.
Ma ƙasar su tsaro. Idan ana magana ta tsaro, kada a ɗauka cewa sozawa ne kada, a'a, saboda akwai renseignement. Renseignement shine ƙarhin duk waɗansu ƙasashe da suka yi ƙarhin mutane a yau. Kenan a wannan topic guda huɗu, na farko mu san intérêt mu game da Burkina Faso da Alger. Na biyu, a nan gida mu dawo, gwamnati mu ta tabbatar ma talaka, ya tabbatar a kan shi cewa ya yi ƙarhin abinci. Abincin da zai sa ya ci shi wanda ya yi ƙarhin shi. Na biyu, tsaro. Na uku, matasa. To wanga in su ne za su ba mu ƙarhin gwiwa mu hito mu yi magana. Kuma ɗan ƙasa, ko ba ka so, ko ba ka so, Allah galib, kana son ƙasarka. Wallahi duk mai son ƙasar shi, ba wani mutum da yake tsoro ko ba wata al'umma za ta tunkare su. Misali zan badawa. Yau kuma ya san a ƙasar Iraki. Ƙasar Iraki da aka musu barazanar yaƙi, aka ce suna da makaman nukiliya, za a zo a yaƙe su. Saddam Hussein a lokacin suna hiddo 1 million de baril, gangan mai miliyon 1 suke hiddowa ga ini. Miliyon 1 suke hiddowa ga ini. Iraq, Amerika ta ce za ta yaƙe su. Da suka ga ke cewa 'yan ƙasan suna jin daɗi, gwamnati tana musu ƙoƙari, me suka yi? Sai suka haɗa su tsakaninsu, suka ƙirƙiro wani incohérence ta tsakaninsu, division, sai da suka ɗauki kusan wata 6. Sa'an nan sai suka far musu. Da suka farma musu yaƙi, me suka yi? 'Yan ƙasar suka fara nema. Ai shi yasa Saddam Hussein ya yi kowa soja wanda ake kira L'armée Rouge. L'armée Rouge ta Saddam Hussein babu irinta a duniya, babu irinta. 200 000 ta gare shi. Soja 200,000 wanda su kama an hore su ne a tsaro, kuma an musu duk abin da ya kamata na son ƙasa. Da ƙarshe me aka yi? Sai aka shigo su ta addini, aka raba kanunsu. Akwai 'yan Shi'a, akwai le Sunnite. Da aka raba su, 'yan Shi'an aka sa musu, aka yi cewa ai can baya Saddam Hussein ya yaƙe ku da sauransu. Me suka yi? Sai aka saye su, aka sa musu wannan shegiyar aƙida. Ko da Amerikawa suka shigo ta ƙasa, L'armée Rouge ba su ma yaƙi ba. Kuma Saddam Hussein a kansu yake kwanto. A kansu Saddam yake kwanto. Ko da ake kwana na ɗai, aka shiga Tora Bora. Aka zo a ga sunan garin ga ba Alwalid ba. Kwanan na biyu, Saddam aka ce mishi to vraiment Américains sun fara shigo ƙasa ha. Sai ce to kenan ya gane ke cewa c'est l'armée rouge Lâché.
Mosul.
Armée rouge suka saki. Daga nan kawai shi ma ya san ba wata magana ya kamata. Wannan abin da kamata abu uku ne zan maimaita su. Talaka ya ƙarhin tuwo. Talaka ya ƙarhin tsaro, ya tabbatar cewa tsaro ya tabbata, matasa su samu aiki. Wanga abu uku in aka yi su, to wallahi summa tallahi ba wata ƙasa da muke shakku a duniya, ba wata ƙasa da za ta mana barazana, ba wata ƙasa da za ta zo ta nuna mana ga wanda za mu yi ko kuma ga wanda ba ma yi ba. Jama'a, akwai mutane da dama cikin wanga gidan, yana ganin ne ƙarshen ilimin nauka in zo in haɗa kuma inda peut-être ban maîtriser. Ni abin da nake yawa kenan. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu gane. Merci beaucoup la famille. Merci beaucoup la famille.
Masha Allah, wallahi, ce ma maganganuwanka kana cikin yi ma wani. Yanzu dangana dai baka ga yana magana ba. Tsananin maganganuwanka suna da fa'ida. To haka ne ake so. Wallahi na ji daɗin maganar ka duka gaba ɗaya. Yace da Allah nema alfarma a gare ka. Wannan live da aka yi, dan Allah ya ka dora shi. Maganar ka. Ya kace?
A'a, ai magana ce muka ta gaskiya.
Na ji daɗin magana wallahi, ya ce wannan live da kai in ka sabka ka ƙare, da Allah ya dora saman kwanti na.
Ya fara susi in ka turo min shi ba duk bayan abin gashin shi ba.
Okay.
Kenan kana ya turo min shi, ya fara susi kuma ka hauda, duk mai so ya hauda. A hauda magana kowa da kowa, eh.
Wallahi magana ka tayi sosai, ya ce da Allah ne ida magana kai continue ma, ya ce kana ida in sabke shi in dora shi. Masha Allah, muna godiya.
Ina godiya, ina godiya, ina godiya uwa.
Allah ya biya.
Allah ya sa mu dace. Merci beaucoup vraiment.
Eh to masha Allah, kayan ambassador ya sabka ina da wani zancen da ya kamata ya saurare shi da kyau shi ma. Kuma mun ji ya hito shi ma bisa ɓangaren wani wuri wanda ya shiga daga wannan wuri zai amfane mu. To abin da muke so ga al'umma an gwagwarmaya.
Wurin da takwara na Abdallah yake buƙata, da Allah da Annabi mu tashi mu goyi bayan shi, saboda mi? Idan ya kasance ambassador yana cikin ɗaya daga mutanen da ke hana a yi ko kuma a sa, to za mu ji daɗi sosai. Kuma dole matasa da kan kansu za su tabbatar da cewar a kowane lokaci idan irinsu ya zo wanda zai hidda su daga cikin kumiya, za su goyi bayan shi ya samu matsayin da zai yi magana a kansu. Saboda yau mun gan shi a kowane lokaci tare muke da shi bisa wa'ansu laifuka da kuma maganganun da yake ringa kawowa, babu ɓangaren ƙabilanci ko ɗaya wanda muka taɓa saurare kuma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɗan uwana, ina so ku min partagen wannan bidiyon domin zan yi bayani ne kan abin da yake faruwa. Jakadan zaman lafiya Abdallah, wannan bawan Allah, al'umma ne suka ga cewa ya cancanta ya fito, inda shi kan kanshi ba shi yake nema jama'a su zo su ba shi haɗin kai ba, a'a, jama'an ne su da kansu suka cewa ya kamata ya fito, domin idan bai fito ba, ba za su ji daɗi ba, saboda duk wanda ya tashi yi tsaye tsayin daka akan al'umma shine waɗanda al'umma suke sa zaton cewa zai iya musu wani abin a to a gani. Da wannan magana ta fito, al'umma suka taru, talakawa suka ga cewa ya kamata su nemi jakadan zaman lafiya Abdallah ya fito musu da sunan jihar Maradi. Sannan kuma jakadan zaman lafiya Abdallah mutum ne mai sauƙin kai, mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai nagarta, mutum ne mai karrama kowane ɗan adam. Shi yasa ya amince, ya ce to tun da talakawa sun ce sai ya fito, shi ma ya ga cewa to ba a ƙinta mutane, abin da al'umma suka zaɓan mu mutum kaga cewa kuma baya da aibu, to ga da ka fito kai tsaye domin waɗannan al'umman da suke kallon ka a matsayin tauraron su, to ka fito kai musu tsaye a lokacin da suke da buƙatar ka. Jakadan zaman lafiya Abdallah ya karɓi maganan al'umma ya fito da sunan jihar Maradi, kuma al'ummar Maradi, mutanen jihar Maradi suna alfahari, suna tunƙaho da abin da jakadan zaman lafiya yake yi a duk faɗin ƙasar mu ta Nijar. Kowa ya san waye shi, kowa ya san menene aikin shi. Da haka jakadan zaman lafiya ba magana shi bace, maganan al'umma ce, maganar talakawa ce, su ne suka fito, su suka buƙaci ya fito, shi yasa ya fito. Kuma jakadan zaman lafiya Abdallah a ko ina ma a duniya Nijar za ta iya bugun gaba ta tura shi a kowane irin matsayi, a kowane irin mataki ya wakilci Nijar. Balle ma iya jihar Maradi. Domin mutum ne nagartacce, mutum ne kamilalle, mutum ne mai natsuwa, mutum ne wanda ya san abin da yake yi. Kuma mutum ne mai ƙaunar al'umma, mutum ne mai ƙaunar talakawan Nijar gabaki ɗaya, mutum ne mai ƙaunar 'yan Nijar gabaki ɗaya. Duk wani matsala na talakawan Nijar, ba ma iya na jihar Maradi ba, na kafin Nijar, jakadan zaman lafiya Abdallah tsaye yake akan kafafun shi, tsaye yake domin yin iya ƙoƙarin shi akan waɗannan al'umma. Don haka 'yan Nijar, jakadan zaman lafiya Abdallah talakawa ne suka buƙaci cewa sai ya tsaya, kuma ya zo ya tsaya. Don haka jama'a, ku yi ƙoƙari ku ba da haɗin kai, ku yi iya ƙoƙarin da za ku yi, domin menene? Shi wannan bawan Allah ya yi niyya a zuciyar shi cewa zai karɓi maganar da al'umma suka faɗi, saboda baya so al'umma su yi magana ya juya musu baya a matsayin shi na ɗan adam mai karrama kowane irin ɗan adam. Alhamdulillahi, jakadan zaman lafiya ya yi abubuwa na ban mamaki cikin ƙasarmu ta Nijar. A yanayin tafiyar wannan mulkin ma da ake ciki, ina ganin idan aka ce gwamnati zai karrama wasu al'umma waɗanda suka taka rawa a zo a gani cikin Nijar, to ina ganin in jakadan zaman lafiya bai zo na ɗaya ba, zai zo na biyu wajen taka rawa a zo a gani, wajen gudanar da taruka da kuma haɗin kan 'yan ƙasa da kuma ƙoƙarin jayowa al'umma su fahimci cewa wannan tafiyar ga abin da ta ƙunsa, da ƙoƙarin nuna ma 'yan ƙasar Nijar cewa haɗin kai yana da daɗi, zaman lafiya yana da daɗi, da ƙoƙarin jin kukan talakawa, isar da saƙon talakawa wurin gwamnati. Wannan ayyukan su ya sa ma gaba da ƙoƙarin hana duk wani abin da zai kawo ƙabilanci ko rarrabuwan kanu a cikin ƙasar mu ta Nijar. Shi ya sa muka ga cewa jakadan zaman lafiya ya cancanta mu fito Mu yaba mishi, kuma mun kira mu roƙi gwamnati, mu yi roƙo, muna nema, muna roƙo ga gwamnatin mu ta General Abdulrahman Tchiani mai albarka ta yi ƙoƙari ta dubi wannan bawan Allah, tun da al'ummar jihar Maraɗi suka ga cewa ya cancanta ya fito. To muna roƙon alfarma wajen gwamnatinmu ta General Abdulrahman Tchiani da wajen dukkan al'umma muƙarraban wannan mulkin su dubi wannan al'amarin da talakawa su kawo gwaninsu a karɓe shi hannu biyu, domin CNSP tana neman mutane kamilallu nagartattu irin jikadan zaman lafiya Abdullah. Muna maka fatan alkhairi, jikadan zaman lafiya, Allah ya saka maka da alkhairi, kuma Allah ya ɗaukaka ƙasar mu ta Nijar. Allah ya yi maka buɗi a duk inda ka sa gabanka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mun gode da kallon wannan bidiyon. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a kowane lokaci. Mun gode.